Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah maɗaukaki mai kowa mai komai, wanda ya nuna mana wannan rana ta yau 23 ga watan Ramadan, hijira 1439 ta manzo sallallahu alaihi wa sallam. Lokaci ne da muke gudanar da karatu na tafsiri a wannan masallaci mai albarka na Sahaba a duk cikin wannan wata na Ramadana. A jiya muna cikin Suratun Nisa, a muka ce akwai tambayoyi da ake ta wani akan daren Lailatul Qadri, kuma muka ce maimakon a yi bayani a taƙaice ko amsa a taƙaice, za mu ɗan yi bayani mai ɗan faɗi akan menene daren Lailatul Qadri domin mu fa'idanta, sannan idan abin da ya rage mana da lokaci sai mu ɗora aya da muka tsaya insha Allah. A shi Lailatul Qadri, wato malamai sun bincike daban-daban da yawa kan bayani akan daren Lailatul Qadri. Lailatul Qadri da wani dare ne mai falala wanda Allah ya ni'imta ma wannan al'ummar da shi, wanda malamai suna cewa ita wannan al'umma kadai Allah ya ba wannan dare na Lailatul Qadri. Falalar shi ba ta wato misaltuwa, ba za ka iya cewa ga iya falalarsa ba, saboda yadda Allah ya sanya dare ne ƙwaya ɗaya amma kuma yake daidai da wato watanni 1000, wanda wata 1000 malamai sun bayani mai yawan gaske, irin wanda zai iya samu ya wannan shekarun wajen shekara 80 da wani abu. Saboda haka za mu ga hatta kiranta da Lailatul Qadr ɗin, malamai sun ce me yasa aka kira ta da wannan daren Lailatul Qadri? Suka ce saboda irin wato falala da take da kadari da wannan kima da daren yake da shi, shi yasa ake kiranta Lailatul Qadri, saboda kima wanda shi daren ke da shi. Domin alƙadar, abu mai kima mai daraja, shi ake ce maƙadar. Lailatul Qadri ana nufin wani dare mai kima mai daraja wanda ake riɓanya ayyuka na alkhairi a cikinsa. Za ka yi aiki kaɗan a riɓanya maka ladansa. Hikima na ƙoƙarin a ga an raya wannan dare shine tunawa da ni'imar da Allah ya mana, wanda ya saukar da Ƙur'ani a wannan dare ɗin, kamar yadda Allah ya ce inna anzalnahu fi Lailatul Qadr. A cikin daren Allah ya saukar da Ƙur'ani kacokan, sannan kuma daga baya aka yi ta saukar da shi gwargwadon buƙata zuwa ga manzo sallallahu alaihi wasallam tsawon shekara 23. Wannan Ƙur'ani Allah ya saukar da shi ne ya zama shiriya ga mutane. An kira ta Lailatul Qadri saboda girman daren da kuma girman darajarta, saboda kuma ayyukan da'a da ake a wannan dare din ya zama ainihin wato tana da daraja da kima, shi ma aikin da aka yi na da kima. Allah maɗaukaki ya saukar da littafin sa a wannan dare, sannan kuma manzo sallallahu alaihi wasallam shine manzon da ya fi kowa kadari da daraja cikin manzanni. Sannan al'umma su haka su ma su suka fi sauran al'ummomi daraja da kima. To duk wannan ya haɗu ga Ƙur'ani, shine fi sauran littattafai da Allah ya saukar. An saukar da shi daren Lailatul Qadr, sannan an saukar da shi ga manzon da ya fi dukkan sauran manzanni kadari, sannan kuma al'umma da ta fi sauran al'ummomi kadari, sannan kuma shi daren kan shi haka. Sannan malamai suka ce domin Allah maɗaukaki subhanahu wata'ala yana kaddara al'amura a wannan daren, abin da zai faru na tsawon shekara, to a ranar da Allah ke bayanin yadda za su faru. Abin da ke faruwa a duniya gaba ɗaya duk tun a Lauhul Mahfuz komai na can, amma kowace shekara me za a yi, kamar ka ce me aka yi bajetin za a yi, suwa za su rasu, suwaye za su yi arziki, suwaye za su yi lafiya, suwa za a jarabta da rashi, duk waɗannan abubuwa a wannan daren ne Allah ke kaddara su, kamar yadda Allah maɗaukaki ke cewa fiha yufraqu kullu amrin hakim. A cikin ta Allah ke fayyace dukkan al'amura na hikima wanda yasa zai yi a wannan shekara ɗin. Falalarta da irin abin da take manta da shi shine da farko dai Allah ya saukar da Qur'ani a cikin daren, saboda haka kaga kenan ta bambanta shi daren Lailatul Qadr da sauran wato dare ne. Sannan kuma an sanya ayyuka na alkhairi a cikinta, idan mutum yayi zai dace ne kamar Abin da kai cikin wata 1000, to a daren ɗaya za ka yi abin da yake ya fi waɗancan watanni 1000 ɗin. Allah Maɗaukaki subhanahu wa ta'ala yana saukar da mala'ikunsa a wannan daren, da mala'ika Jibrilu zuwa ƙasa tamu, suna duk addu'o'in da bayi suke yi, mutane suke yi, mala'iku suna cewa amin. Kana roƙon Allah ya baka aljanna, su kuma suna amin. Allah ya baka lafiya, suna amin. Da abin da kake a wannan daren, mala'iku suna amsa wato addu'a, suna amin akan addu'a da mutane suke yi. Wannan har hudowa alfijir, wannan rana ko wannan dare yake banta da wannan falala. Sannan shi dare ne wanda yake aminci ne gaba ɗaya a cikin shi, tun daga farkon daren har zuwa hudowa alfijir. Sannan bayan haka, wanda duk aka haramta ma alherin wannan daren, hakika an haramta masa alkhairi, domin wata dare ne ɗaya tak za ka yi aikin alkhairi kamar fiye da wata 1000. To shi yasa ake so ainihin waɗannan kwanaki manzo sallallahu shi yake bin hanyoyin da zai raya su gaba ɗaya, saboda duk inda ta fada ya zama ya dace da daren. Idan ka ɗauki kasan lissafin wata, wasu ce yau 23, wasu kila ce 24, wasu ce haka, wannan saɓanin da kuma sannan wane daren ne daren 23 za ta samu, kuma tun daren 21 ne, ko daren 25, ko na 7, ko na 9, to koma wane ya kama dai, idan ka raya dukkan kwana 10 nan na ƙarshe, za ka dace da abin da ake so. Sannan wanda ya tsayuwar daren saboda yana neman lada wurin Allah, kuma don Allah ya tsayuwar, za a gafarta masa zunubansa. Kaga wannan falala ce duk da suka keɓanta ga wannan. Wasu malaman suka ce manyan zunubai ko ƙanana kadai, wasu suka ce duk gaba ɗaya za a gafarta ma bawa, domin Allah shi mai gafara ne, mai kuma yalwar rahama ne. Wasu suka ce a ƙanana, su manyan zunubai sai mutum ya tuba, ya masu tuba ta musamman. A wannan wato Allah maɗaukaki ya saukar da sura cikakkiya da sunan wannan daren, ana ta karanta ta, inna anzalnahu fi lailatul qadr, har duniya ta tashi ana karanta sura din. Sannan bayan haka, wato ainihin a wannan shekara din ne dukkan wasu abubuwa da za a rubuta maka za a rubuta, kamar yadda muka bayani a baya. Sannan shi wannan dare na Lailatul Qadri ya keɓanta ga wannan al'umma kamar yadda muka faɗi, banda sauran al'ummomi da suka gabata. Me sababin da ya sa mu aka yi mana kyautar ta wannan daren, wannan al'umma? Malamai suka ce falala ce kawai daga Allah da baiwa yin wannan al'umma ta manzo. Sannan wasu malamai suka ƙara da cewa a saboda ƙarancin shekaru na al'umman manzo da yake cewa amaru ummati 60 wa 70, shekarun al'umma ta duka ba su wuce 60 zuwa 70, sai kaɗan suke haurawa. To shi yasa mu shekarun mu ba su kai irin shekarun Adawa, Samudawa, mutum zai shekara ɗari ɗaruruwa. Ku duba Annabi Nuhu, shekara nawa yana wa'azi? Shekara ha? To kun gani, wannan shekarun wa'azin nasu kenan, banda na ƙuruciya, banda iya su kawai. To kaga mu yanzu, saboda haka in ka duba sai ka ga shekarun mu kaɗan ne. To shi yasa sai Allah ya mana bai wani dare wanda za ka yi ayyuka kamar ka sami shekaru masu yawa a wannan dare ɗin, saboda me? Aiki a cikin ta khairun min alfi shahri. Sannan wannan ma'ana khairiyya ɗin da aka faɗi, wato kamar yadda ya zo a cikin hadisin Anas, yake cewa al'amalu fi lailatul qadri was sadaqati was salat was zakati afdalu min alf shahr. Wato ainihin yin aiki cikin daren Lailatul Qadri, sadaka ce ko sallah ko zakka, su ne suka falala daga wata 1000 wanda za ka yi ba a cikin wannan ɗan ba. Sannan muka duba wato ainihin a in muka ce wata 1000 yana kunshe da shekara 83 ne da kuma wata 4. Shekara 83 da wata 4 su ne wata a shekara 1000, shine wata 1000 ko? A sai wato ainihin wata faɗakarwa da ya kamata cewa wanda wasu suke cewa ai aikin da kai yana daidai da shekara 83 da wata 4. Malaman suke cewa a'a, abu mafi kyau ka ce ya fi, Domin Allah cewa khairun min alfi shahri, ya fi alheri daga wata 1000. Kaga kenan ba wai yana daidai, sai dai ka ce ya fi. Daren Lailatul Qadri zai wanzu har tashin kiyama. Wasu na cewa a'a, an ɗauke daren tun daga wafatin Annabi, babu shi yanzu. Wannan ba magana ce ingantacciya ba. Ingantacciya magana yana nan, duk shekara watan azumi ya zo, goma nan ta ƙarshe za a sami daren Lailatul Qadri. Sannan daren Lailatul Qadri shine mafificin darere alal itlaq, sake ba kaidi. In aka ce wani dare ya fi falala, ko to sai ka ce daren Lailatul Qadri. Wasu na cewa ko daren Isra'i da aka yi da Annabi ya fi daren Lailatul Qadri, saboda abubuwan da ya karɓo na ayyuka na ibada da abubuwan da aka nuna masa. Malamai kamar Ibn Taymiya yake cewa a'a, ka iya cewa daren Isra'i dangane da manzo sallallahu alaihi wasallam shine mafi falala, amma dangane da al'umman manzo to sai ka ce daren Lailatul Qadr shine mafi falala. An gane da ke wannan magana Ibn Taymiya ce. Sannan keɓe ainihin wato daren da cewa iya yaushe ne, kamar yadda suke cewa, saɓani aka samu har wajen 64 ƙauli daban-daban, amma malamai suka ce abin da yake mafi tabbata shine ka ce shi dai daren yana samuwa a cikin goma ta ƙarshe. Sannan bayan goma ta ƙarshe kuma ana samun shi ne yana ciruwa a kwanaki na mara ta goma ta ƙarshe din, ba tabbata yake wuri guda ba. Ana fatan samun sa a wutiri na kwana na goma ɗin. In an ce wutiri shine daren 21 ko 23 ko da 5 ko da 7 ko da 9. A waɗannan na goma ta ƙarshe ake samu, amma an fi kyautata fatan samun sa daren 27, amma yana ciruwa daga wancan ya koma wancan. Alamomin daren Lailatul Qadri ne, alamomin tabbatattu wanda aka same su ta hanyar asar da nassi, shine rana a ranar tana hudowa, zafinta yana sauƙi. In an yi wannan daren, to wayewar gari rana za ta fito ba da zafi ba. Sannan kamar yadda ya inganta cikin hadisi, na ya ce a wannan daren rana za ta hudo, wato ainihin zafin nan nata da take fitowa da shi babu shi, kamar yadda wata kace wata ƙwarya haka za ta fito kuma za ta ɗaga babu zafin, kamar yadda zo cikin hadisin Muslim. Haka nan a wannan daren mala'iku suna yawan sauka da hawa, su hau sama su sauka ƙasa, saboda ba don komai ba, saboda abin da Allah ya faɗa mana: tanazzalul mala'ikatu war ruhu fiha. Mala'iku suna sauka suna aje fikafikansu domin wannan amsa addu'a, wato domin amin ga masu addu'a na wannan al'umma ta manzo. Wannan haka ainihin ake samu. Sannan daga ciki ainihin wata yana hudowa, shi ma za a gan shi wato babu abin nan, yana hudowa haka kamar wani wato yanki na ƙwarya, domin kun san wata ya tafiya kusa ƙariya, ka gan shi kamar ƙwarya ta tsagi, kaga za ka ga ɗan farin taka. To haka za a gan shi shi ma wata a wannan dare ɗin. Sannan daren yana zama wato madaidaici, ba zafi babu kuma sanyi. Ma'ana lokacin da ake zafi ne to sai zafin ya sauƙi a daren, kuma lokacin da ake sanyi ne to sai sanyin ya sauƙi. Haka kamar yadda ya inganta cikin hadisi wanda Albani ya inganta. Sannan ainihin ba a taurari, irin kaga taurari wani lokacin suna tar ɗin nan da wuta haka, to a wannan daren ba za a gani ba. Ka san taurari suna yi wannan ko da ake cewa za ka ga tauraro ya tafi zir da hasken shi haka ya tafi. To irin wannan daren duk ba a ganin wannan, kamar yadda ya zo cikin hadisin Tabarani. Wasu abubuwa na faɗakarwa da malamai suka faɗi shine ba a sharɗanta cewa wato daga cikin alamomin ganinta, ganin shi daren, wato a ce ainihin za a ga cewa wasu abubuwa ga su kamar haka. Wasu alamomi da su kuma ba su inganta ba. Akwai wasu abubuwa da ake faɗi su kuma ba su inganta ba. Na ɗaya shine a ce bishiyoyi duk za a ga sun kwanta, kuma bishiyoyin nan dai a gan su kwance, sannan zuwa can kuma dai su tashi su koma yadda suke. Wannan magana ba ta inganta ba. Haka nan ruwa, shi ma ruwan teku A wannan daren a ce zai wai zaƙi zaƙwai kamar yadda ruwan da ake sha. Ko sai da ruwan teku yake aigo ina da zartsi kamar gishiri bai shawuwa, wai ruwan teku a wannan daren zai shawo, shi ma bai inganta ba. Da maganar da ake cewa ranar karnuka ba sa haushi, wannan ma bai inganta ba. Haka nan a ce mala'iku sun sauko suna yi ma mutane musafaha, shi ma duk bai inganta ba. Jaki shi ma a ce ranar jaki baya kuka, duk wannan maganganun ba su inganta ba. Malamai duk sun ce babu dalilin faɗin haka ɗin. Da ma wasu waɗannan abubuwa da ake faɗi wanda babu wani asali na ingantaccen hadisi wajen faɗin su. An gane da kyau. Shi Lailatul Qadr ana ganin shi ne ko kuwa da ido ko a mafarki, ko kuma a'a ji kake haka a jikinka alama da cewa wannan daren shi ne? Kuna ganewa da kyau. To idan ka ce gani da ido, malamai suka ce sai dai a ga alamomi, ba za ka ce wannan shine daren gashi na gan shi ba. Kun fahimta da kyau? Saboda shi daren da sauran dare ne bai da wani bambanci, sai dai wasu alamomi da aka sa ma shi daren. Sannan a bacci kuma, wato malamai suka ce shi lallai ka iya cewa kayan mafarki ka ga daren Lailatul Qadari ainihin a mafarki. To amma ganin kam na mafarki zai zama hujja da za a aiki da shi? Ai ba zai zama bacin da kai mafarkinka ba na annabawa ba ne. An gane da kyau. To sannan ihsasi, ka ji alamun cewa kai wannan dare ina ganin shine daren Lailatul Qadri, bisa abubuwan da ka ji an karanto da yadda za ka lura da waɗannan darere na goma nan yadda suke gudana. Ibn Taymiyya ya ce lallai ana iya ma mutum kashe bi wasu mutane kamar ainihin su ga cewa ga yadda za su iya gane daren Lailatul Qadri ta hanyar abin da za su gani na haske da yadda za su gani na wannan shi daren yadda zai kasance, da kuma yadda Allah zai masu buɗe a zuciyarsu na abubuwa da na al'amura da za su gani. Haka Ibn Taymiyya ya ce a Majmu'ul Fatawa nashi cewa za ka iya gani a mafarki Lailatul Qadri, amma wannan gani na mafarki zai iya zama gaske, zai zama ba gaske ba. Amma ya za ka ganta na ihsasi cewa haka eh kai dai ga dukkan alamu wannan dare shine. Malam Ibn Taymiyya ya ce wasu mutane za su iya ganin haka. Ana ganewa da kyau. Malam Albani shi ma yana iya ce haka shi ma nau'i na uku na ihsasi da zuciya, ka riƙa jin a zuciyarka kai wannan dare shine. Ya ce al'amari ne wanda a iya samun shi, sai dai wanda Allah ya ni'imta da wannan ganin, ya gani na alamu, ya ji a jikinsa daren ne, ya ce daga cikin mutane ya gane hakan ne, to lallai ta hanyar ibada sai ya fuskanta zuwa ga ibada. In har ka iya ganewa wannan shine me za ka sai ka fuskanci daren kai ta ibada, kai ta ambatan Allah, kai ta salloli har Allah ya kwanya wannan daren. Haka ya kamata kai ta yi, domin kai kana jin wannan daren shine. An gane da kyau. Eh, ba wai cewa domin ka ga abubuwa ne wanda suke alamun da sun saba ma na sauran dare ne. An fahimta da kyau. Domin shi ma Malam Albani ya ce hakan zai iya faruwa, sai dai malamai suka ce to inda za ka ga hakan ana raka iya ganewa ba wai a bacci din ba, ko ta hanyar wannan a jikinka ka riƙa ji. Shi Imamu Nawawi cewa an so kar ka, wato liman ra'aha ka tamaha, wanda ya ganta ya koyi, kar ka ce kai ni fa na ga daren Lailatul Qadr, ni fa na bi yadda nake. A inda har Allah ya sa ka iya fahimtar, ka gane, to shi Imamu Nawawi cewa ka koyi kaka gaya ma kowa. An fahimta da kyau. Haka ya ce an so ka ɓoye saboda ɓoyewar tafi. Sabab ya ce dalilin haka shine domin ba nuna makan wata karama ce daga Allah, kuma Allah yakan yi wa bayansa karama da yadda ya so. To lokacin da Allah ya maka wata karama, an fi so ka ɓoye ta, kaka bayyana ta, domin ita karama ba a kun san wani alfahari da ita. Allah ya karamta ka da wani karamci, to ɓoye shi kake, ba ka fitowa kana ta kafafa da shi. In kai haka to kila ba karama ba ce, istidraji ne, wani abu ne daga shaitan. Sannan kuma kada in ka faɗi ɗin ta yiwu ka samu masu hasada kuma su yi maka hasada, saboda watakila in ka faɗa ma wani shi kuma daga nan ya maka bakin ciki. An gane da kyau. Sannan ko kuma kai wani abu na jiji da kai shiga ya shige ka da riya da jiji da kai da nuna cewa kamar kai ka fi sauran mutane, ka fi su daraja. Shi yasa dai malamai suka ce sai ka ɓoye ta. Sannan haka nan wannan zai sa watakila ainihin ya zama cewa kila in bawa ya tabbatar daren ne, To ya zama cewa kuma ya yi kasala domin yana ga ya dace ya yi ayyuka na ibada kamar na tsawon shekara 80 da kaza, daga nan kuma ya shantake ta abin da ba daidai ba. To duka wannan shi yasa malamai suka ce karya abin nan. Wasu malamai suka ce idan musulmi ya ganta a mafarki kuwa, wannan kai ya gina komai na hukunci akan nan akan mafarkin nasa, domin watakila shaiɗan ne, ba wai haƙiƙanin daren ba ne, shaiɗan ne kaɗai ya zo ya zayyana masa abubuwa, ya nuna masa kamar daren ne, kuma alhali ba daren ba ne, kamar yadda Lajnatu Da'ima ta ba da fatawa akan wannan. Hikima na ɓoye ta, malamai suka ce domin musulmi ya ɓoye rana a daren afuwa. Me hikima ɓoye wannan daren? Ba a fito ƙarara aka ce mana dare kaza ba ne, ko? Sai dai a ce kai kirdadan shi 10 ta ƙarshe, sannan 10 ta ƙarshen mara, sannan a mara an fi kyautata zaton 27. Kaga wannan duka ba a yanke ba, ko an yanke? To hikimar haka dan musulmi ya ta yawan ibada, ya ta yawan ayyukan da'a a dukkan wannan dare darere guda 10, sabanin da an ayyana ta sai kowa ta bacci. Yanzu ma za ka ga mutane a hakan ma sai ga daren 21 an cika masallaci, 22 kuma ya ga shara-shara, 23 kuma sai a sake cika masallaci, 24 sai ga an ba da an zai, 25 sai a sake, wai Allah za a yi mawayo. Idan ko har maka in ka je daren 27, amma waɗin nan da mutanen mu yan cikari gaba ɗaya ke fitowa cika hari, saboda su kamar sun yanke 27 nan shine daren. Saboda haka sai ka ga kowa ya fito, an zo ana addu'a, ana ta kuka, kenan an gama an dace, har ma sai juna murna ake, an dace, an dace, ana ta addu'a. Wannan kuskure ne, domin inda an bayyana mana ita ƙarara, wannan bayanai da muka ji ba za su faru ba. Kawai ya ce dare kaza ne, tunda an ce tana ciruwa daga wani daren zuwa wani a wannan marar, ashe kaga bai kamata ka shantake ba, an gane da kyau. Sannan wannan dare idan Allah ya sa Allah ya ba mu shi ko ya nuna mana shi, an shar'anta maka abubuwa guda uku muhimmai. Na farko dai kirdadan daren. Yanzu aikin mu ta kirdado, bayan mun yi tun daga daren 21 ya wuce, ga jiya daren 23, to abin da ya rage mana su ma kai ta kirdado kana lalubo wannan daren. Na biyu shine tsayuwar daren, a samu a riƙa tsayuwar dare don a dace da wannan dare ɗin. Abu na uku shine addu'a, ka lizimci addu'a, ka dage da addu'o'i, domin Aisha Allah ya ƙara mata yarda ta tambaye manzo sallallahu alaihi wasallam, ta ce ya Rasulullah, me kake gani idan na san wannan dare na Lailatul Qadr, me zan yi a cikin daren, me zan faɗa? Annabi ya ce quli Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Hadisin Tirmidhi ne. Ki ce aga annabi ne ya gaya mata addu'a, annabi ne ya lakana mata tambaya ta mashi me zan faɗi, kamar ta san dukkan mu za mu irin wannan tambaya, wai a wannan daren wacce addu'a ya kamata riƙa yi? Annabi ya koya mata ki riƙa cewa ya Allah kai mai afuwa ne, sannan kana son afuwa, kai ma afuwa. Kalma ɗaya ita ce addu'a, kai mai afuwa ne, kana son afuwa, kai ma afuwa. To ina sauran bukatun? Ko ka je harami ka ga wani yana haka da hannu yana ta magiya, wani ma ƙarar za ka riƙa jin shi abin da yake faɗi. To ita dai Aisha ga abin da ta tambaya kuma ga abin da Annabi ya faɗi. Taka ce to ai ni a nan ni yanzu kuɗi nake so, ban ji kuɗi ba. Ko wani ya ce aure, ko musamman matasa, wani ya ce aiki nake so, wani ya ce karatu kaza, kowa ne da abin da Allah ya sa yake so a zuciyarsa. To amma sai ga shi Annabi ya ce ga abin da zaki ce, ya Allah kai mai afuwa ne, kai man afuwa, kana son afuwa, kai ma afuwa. Malamai masu shari suka ce idan ka sami afuwa Allah ya shikenan, ka warke, ka ko ka tsallake, ka hau tudun mun tsira, domin afuwa Allah ita ce komai komai, sai kai ta samun sauƙi. Allah ya maka afuwa, kaga ba zai kama ka da laifi ba, ya yi maka afuwa laifukan da kai, sannan gaba kuma za ka ta samun daidai a al'amuranka, za ka ta samun buɗi duk abubuwan da kake so ɗin shi ya fi ka son su. Kai dai ka ta gaya mai haka, shi mai afuwa ne, yana son afuwa, ya maka afuwa. Ya san kana son kuɗin kuma shi zai baka, zai baka. Ko aure kake so ya sani. Haka ma addu'a Arfa ce, Da aka ce wacce addu'a ce tafi kowace addu'a a filin Arfa, ranar da ainihin shaidan yake jin haushi da yan barandansa, ni'imar da Allah ke ma ainihin wato bayansa a filin Arfa, ko hatta mala'iku a ranar suna mamakin irin falalar da Allah ke ma baya a wannan filin. Wacce addu'a za ka yi ta bi? Aka ce shine ke ta cewa la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kaga ita ma an kaji sai ka ce to ina addu'a take? La ilaha illallah, ba abin bauta da cancanta sai Allah, wahdahu la sharika lahu, shi kadai yake ba shi da abokin tarayya, lahul mulku, mulki nashi ne, wa lahu ko haka ne, wa huwa ala kulli shay'in qadir, lahul mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir, shi ko mai iko ne akan komai. To anan me ka roƙa? Ka roƙi gida, ka roƙi auren, ka roƙi mata, ka roƙi jarin, ka ga duk baka faɗa ba. Malamai suke ce ai ka roƙa, shi Allah shi ke son kai ta faɗa mai wannan, shi kuma ya fi ka sanin me kake so. Ba haka ake roƙo ba? Ko maroƙa da suke za ka ga ai dabara suke ko ba su zuwa su ta cewa ba ni kaza, ba ni kaza, ba ni kaza. A sai su ta faɗa ma wanda suke so abin da suka san yana so. Kai ne turan giwa, kai ne. Shi kuma ya san abin da yake so. Wannan maroƙin kuɗi yake so, riguna yake so, da lokacin dawaki doki yake so ko shi kenan sai aka a bashi. To Allah ya fi ƙarfin misali, ka gaya mashi abin da yake so. Tunda annabi ya zaɓa mana wannan kalmar, to ya zama cikin addu'a ka ka tsaya mata Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Shi kuma ya san buƙatar ka. Irin su wannan addu'o'in rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Addu'a ma ƙasarka, addu'a ma al'ummarka musulmi, addu'a ma iyalanka, addu'a ma zuri'arka, addu'a ma iyayenka, addu'a ma duk wani naka. Duk zaka shigar da addu'o'inka da bukatunka, babu laifi. Amma ka nace wajen neman aljanna, domin ita ce sil'a galiya, ita ce ainihin haja mai tsada wacce samun tefi komai. Ita za ka yi ta yawan maimaitawa kana addu'a Allah ya baka aljanna. Allahumma inna nas'aluka aljannata wa ma qarraba ilaiha min qawlin aw amal, wa na'udhu bika minan nar wa ma qarraba ilaiha min qawlin wa amal. Irin wannan ke ta maimaita su domin neman dacewa. Malamai suka ce idan bawa ya riski wannan daren, to ainihin ya yi kamata shi kuma bin mai yudriku qiyama lailatul qadr, wato ainihin yaya za a iya gane ka iya samun tsayuwar daren lailatul qadr, da wani kimar ce? Malamai suka ce in kai sallah tare da liman wannan ta qiyamul lailin har zuwa ya kammala aka yi sallama aka tashi kenan.